Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Siyuda Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kama da wannan sabuwa guda huɗu zuwa biyar wanda ya kamata a ce dukkan wanda yake amfani da WhatsApp, musamman normal WhatsApp ma, ya san da waɗannan hanyoyin. Akwai abin da yake faruwa idan misali mutum yana buƙatar waɗansu abubuwa a normal WhatsApp, zai ga wannan normal WhatsApp ɗin bayan ya kai yake sa yake canja normal WhatsApp ɗin ya koma amfani da GB WhatsApp, ko kuma ya tattara waɗansu application wanda za su taimaka masa ya amfani da wannan normal WhatsApp ɗin. Don na kama da wasu abubuwa guda huɗu zuwa biyar wanda ake amfani da su ba tare da ka amfani da GB WhatsApp ba, sannan kuma ba tare da ka amfani da waɗancan application wanda ka tara a cikin wayarka ba. Abu na farko shine za ga wani lokacin kuna chatting da mutum, idan yana amfani da GB WhatsApp ko kuma yana amfani da wani application ɗin a gefe, za ga yana caccanja ma kalar rubutu kala daban-daban. To amma kuma akwai wata hanya da na taɓa nuna a baya, idan ka amfani da waɗansu hanyoyi za ka amfani da canja kalar rubutunka, misali kala huɗu ne ko kala biyar haka, ina ga bai wuce haka ba. To wannan hanya da na kawo mana, za ka iya canja kalar rubutunka sama da kala 1000 wanda kake buƙata ka amfani da shi ba tare da ka amfani da wannan application ɗin ba. Bayan nan kuma, dukkan wanda ya updating ɗin WhatsApp ɗinsa, akwai wata hanya wadda ta baka dama dukkan wani message da aka turo ma, idan kana buƙatar ka reply ɗin iya wannan message ɗin a group ne, ko kuma kana so ka reply ɗin wannan message ɗin a iya chatting ɗinka tsakaninka da abokinka, za ka yi reply ba tare da ka yi tura masa saƙo ko kuma message ba. Sannan kuma akwai abin da yake faruwa da yawan gaske ba mu san da shi ba, za ka scan ɗin code ko kuma ka ajiye code wanda duka wanda ya scan ɗin wannan code ɗin, to sunan da kai saving ɗinsa a WhatsApp ɗinka ko kuma ka buɗe WhatsApp ɗinka, to duk wanda ya scan ɗin wannan code ɗin da shi zai saving ɗinsa a normal number wayar ka ko kuma a normal WhatsApp ɗinka da ku yi chatting tare. To akwai abubuwa wanda ya kamata a ce idan ka bi wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe za ka ƙara yin su. Na lissafa abu uku kuma na ce huɗu ne zuwa biyar. Saboda haka ku bi wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu cigaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Wannan abubuwan gaba ɗaya ba ka amfani da wani application ba, ko ba za mu yi amfani da waɗansu application ba. Sannan kuma ina darasi ne akan abin da ya danganci akan normal WhatsApp. Sannan idan ka yi wani abin bai ba, sai ka yi updating ɗin WhatsApp ɗinka. Idan kana amfani da iPhone ne, sai ka shiga App Store sai ka updating ɗin WhatsApp ɗin naka. Idan kuma Android ne, sai ka shiga Play Store ka updating ɗin WhatsApp ɗin naka. Yanzu kamar yadda kuke gani, ina amfani da iPhone ne. To normal yadda na yi haka zaka amfani da shi idan kana amfani da Android. Abu na farko shine, da yawan gaske idan kana buƙata kuna chatting da mutum kamar da kuke gani, to bayan kun gama chatting ɗinsa, kana so ka tura masa saƙon abubuwan da yake buƙata na kala kalan abin da kake buƙata na chatting kenan. Da farko, bayan ka shigo cikin inda kuke chatting ɗin, abin da aka yi shine ka shiga browser ka, Chrome ko Opera ko UC Browser. Bayan ka shiga, kamar da kuke gani, zaka yi searching ɗin context generator. Bayan ka rubuta, sai ka searching ɗinsa kamar haka. Bayan ka yi searching ɗinsa kamar da kuke gani, wannan farkon shine, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, a nan zai baka dama ka yi rubutun kalar rubutun da yake buƙata, ka rubutun dukkan wani rubutun da yake buƙata a nan farko. Sannan a nan na biyu zai baka kala kalar rubutun da aka amfani da shi. Misali, a nan zaka iya rubuta haka. Kana rubuta, a nan ƙasa za ka yana kawo ma kala kalar rubutun. A nan sai ka ƙasa za ka zaɓi kala kalar rubutun da yake buƙata na wannan rubutun da kake so ka tura mutum a dukkan wani gurare da kake so ka amfani da shi ba tare da ka amfani da wani application ba. Idan ma misali kana da rubutu da yawan gaske wanda kake so ka canza masa rubutu, sai ka kwafo wancan rubutun, sai ka zo ka paste ɗin shi a nan. Bayan ka paste ɗin shi, shine zai baka kala kalar rubutun da yake buƙata ka amfani da shi. Yanzu misali na rubuta "Hello, how are you" a nan, sannan kuma gashi na ya bani, zaka iya dannewa sai ka kwafo wannan rubutun, sai ka kwafe shi haka. Bayan ka kwafe shi, sai ka je WhatsApp ɗin. Bayan ka je cikin WhatsApp ɗin, sai ka yi paste ɗin wannan rubutun kamar da kuke gani haka. Za ka ci canza kalar rubutun da yake buƙata. Sannan kuma a nan ma idan ka zo ƙasa, za ka design your own font ɗin nan, kana shiga za ga kala kalar rubutun da yake buƙata ka canja. A sannan abu na biyu shine, idan kana buƙatar duka wanda ga wani QR code ɗin da ka yi scan ɗinsa zai adding ɗin number wayar ka ba tare da ka faɗa masa sunan ka ba, abin da aka shine sai ka je cikin setting ɗin kan wayar ka, ko in ce cikin setting ɗin WhatsApp ɗin naka. Bayan ka je cikin setting ɗin WhatsApp ɗin naka, a can gefe gefen sunanka za ga wani alamar code ya fito haka, to sai ka taɓa gurin. Kana taɓa, kamar da kuke gani a nan, za ga baka code. To wannan code ɗin, kamar da kuke gani, ko da ce kana buƙatar ka samu number wayan mutum ko kuma chatting ɗinsa na WhatsApp, za ga irin a irin comedy na turawa, za ga ko lokacin suna chatting suna, ko in ce suna magana da aurensu ko sauransu, za ga wani ya ɗan buɗe code ɗin, sannan wani ya yi scanning kawai ya adding ɗinsa a WhatsApp. To wannan duk wanda ya zo ya scan ɗin wannan code ɗin ka, sai adding ɗinka a WhatsApp ba tare da ya yi saving ɗin sunanka ba. Sannan idan kuma kamar kai ne aka baka code ɗin, idan kana so ka Ka scan ɗin shi a nan ƙasa, za ka scanning, sai ka taɓa haka. Ka taɓa, za ka kyamara ta fito ma, sai ka taɓa, sai ka scan ɗin wannan code ɗin, za ka kai adding ɗin mutum a WhatsApp. Sannan kana so ka share ɗin wannan code ɗin naka, can sama za ka wata alamar sharing, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, ga wanda suke amfani da iPhone, za ka iya saving ɗinsa akan wayarka, sannan ka ɗora shi a wani irin profile ɗinka, ko kuma a kai post ɗinsa a Instagram ko a Facebook. Wanda ya scan ɗinsa zai adding ɗinka a WhatsApp ba tare da ya buƙaci number wayarka ba ko kuma ya buƙaci sunanka ba. Kawai sai ka save ɗinsa. Duka wanda yake amfani da Android ma akwai wanda zai save ɗinsa sannan kuma ya share ɗinsa. Sannan abu na gaba, idan kuna chatting da mutum, kana so ka yi reacting ɗin abin da ya turo ma, shine kamar da kuke gani, wannan ya turo min da alamar dariya. Kana so ka yi reacting ɗinsa, shine aka danne gurin haka. Bayan ka danne anan, za ga waɗansu alamomi sun fito ma kala daban-daban. Abin da aka yi na farko shine zaka iya zaɓar wani ɗaya daga ciki, kawai sai ka taɓa haka. Kana taɓawa, za ga wannan reacting ɗin, ko in ce wannan reply ɗin, ya maƙale a iya wannan message da aka turo ma. Sannan kuma ko da a group ne, zaka iya wannan reacting ɗin ko kuma ka tura wannan saƙon ba tare da mutum ya yi tunanin ka tura masa da saƙo normal ba. Saboda haka waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani. Sannan abu na biyu shine wajen recording. Zagawa wani lokacin idan kana amfani da old version na WhatsApp, idan kana recording ɗin abu, to idan aka kirawo ka ko kuma ka fita daga WhatsApp ɗinka, za ga wannan recording ɗin ya tsaya. To wannan akwai hanyoyin kala idan ka update ɗin WhatsApp ɗin naka, idan kana so ka yi recording, zaka iya tsaida wannan recording ɗin, ka je ka yi reply ɗin message da yake buƙata, ko kuma ka fita daga WhatsApp ɗin. Bayan idan ka dawo, zaka iya ci gaba da wannan recording da kake yi. Yanzu misali, kawai ka taɓa haka kana record. Da zarar ka taɓa kana recording ɗin, zaka iya tsaida recording ɗin haka. Bayan ka tsaida recording ɗin, zaka iya zuwa ka ci gaba da chatting ɗinka. Zaka iya zuwa ka ci gaba da chatting ɗinka kamar yadda kuke gani. Bayan ka ci gaba da chatting ɗinka, zaka iya komawa. Bayan ka koma, zaka iya kunnawa ka ci gaba da wannan recording ɗin da kake kamar yadda kuke gani. Bayan nan kuma zaka iya tsaya ka saurara, ka kunna wannan voice ɗin. Anan zaka yi editing ɗin duka wani abu da yake buƙata na voice kenan. Sannan kuma ko da a ce nan ma kana voice ɗin, sannan kuma kana so kai wani voice ɗin a can wani gurin daban, shi ma nan zaka iya zuwa ka danna voice ɗin kamar da kuke gani. Shi ma nan kafin ka gama ka iya tsaye da shi. Bayan ka tsaye, zaka iya koma ka ci gaba da wancan voice ɗin wanda ya updating ɗin sa WhatsApp ɗinsa. Sannan kuma idan an turo ma da voice, shi ma nan zaka iya kunna. Bayan ka kunna voice ɗin, zaka iya fita daga WhatsApp ba baki ɗaya kana sauraron wannan voice ɗin kamar da kuke gani. Saboda haka waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka san da su sannan ka yi updating ɗin WhatsApp ɗinka, saboda akwai abubuwa da yawa wanda aka sauwaƙe mana wanda ya kamata mu yi amfani da su da yawan gaske ba mu san yadda mu yi amfani da su ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma share. Nagode.